Mushtaqat na ƙirga rana na huɗu daga cikin mushtaqat adad ne aka ciro shi. Ranan arbi'a, khamis yana da cikin mushtaqatul khams. Wahid, isnan, thalatha, arba'a, khamsa min mushtaqatil khams aka ciro shi. To da aka kwana biyar ɗin nan, ran da aka haɗa komi waje guda, komi ya kammala, ba a buƙatan komi, shine juma'a. Shine mene? Juma'a. Wato daga jam yau an haɗa komi, komi ya haɗu, ba a buƙatan komi. Duk wani abin da zai faru a duniyan nan Allah ya riga ya gama haɗa shi, kuma duk abin da ake nema a samu a duniyan nan Allah ya riga ya gama samar da shi. Ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. An gama tsarawa, bayan an tsara shi a plan, an gama implementing, an riga an sa ɗan ban shi, sai dai ranan da zai tsoro kaɗai ake jira, amma babu wani abu wanda ba a gama shi ba. In ƙere-ƙere za a yi, sinadarin mineral resources ɗin da za a sa a cikin ƙasa an riga an gama shi. Mun karanta a wannan littafi, ranan kaza bayan halittan kaza an yi aje sinadarin kaza, ranan kaza an aje sinadarin kaza, ranan kaza an aje sinadarin kaza. Duk wani abin da ake buƙata, dan adam yake buƙata ko duniya take buƙata ta rayu da shi, an gama shi. Shi sa aka ce mata jam juma'a. Kuma shi ya sanya aka zaɓi ranar ranan idi. Kuma sai ya zama idin tunda yana da alaƙa da ɗan adam har abada, ba ranar da idin zai ƙare. Ko lahira aka je, juma'a idi ce. Da yake ranar ne ta zama jama'a aka gama, sai sabt, sab sabata, sinun ba'un ta'un, ta'un ɗin buɗaɗɗiyar ta'un. A larabci in an ce sabata, masdaru qata'a qat, shike juma'a ya haɗu, qat shikenan an gama, yau ba wani kuma sauran abin da za a ƙare. Shi yasa sabt ya zo qat, juma'a jam, an riga an gama haɗa su. To tun ranan Allah ya riga ya gama komai. Kai ɗin nan da zaka zo duniya, Allah ya riga ya gama zaɓa maka baba da mama. Ran da zaka zo da ran zaka tafi, an riga an ware, an cire shi. Duk wannan ajanda da kake jana cewa by 2050 ana neman masu ilimin sanin physics ne yanzu a duniya, saboda nan gaba kaɗan ana so by 2050 robot za su riƙa aikace aikace. Robot za su riƙa aika, za a riƙa yin mutumin roba ne, shi zai riƙa tuka mota, zai tuka jirgi, zai sarrafa kamfani, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Saboda haka yanzu a yi ta kashe mutane, mutane za su yi yawa, ba abincin da za su ci. To wa ya ce musu shi fa duniyar nan ta Allah ce, bayin nan na Allah ne, kuma ba da ka ake haihuwan nan ba. Ai ana ta haihuwa ko? Ana ta haihuwa, kai ka san ana da yawa. Da mutanen wannan mutum nawa ne? Yanzu ko fa wani bawan Allah shekarun baya na tabbajin ya faɗa, ya ce masallacin Juma'a da kwara ɗaya ne a Zaria, ga yana a fada ƙofar gidan mai martaba. Ya ce abin mamaki idan aka kira sallah daga nan har Sakaru da baki fa, illa danin ya ce Allahu akbar, har Sakaru sai an ji, ba maganan damba ba. Kuma daga can duk in an taho ba a cika masallacin. Duk in an gama taruwa, in ma an cika iyakan shi kenan. Duk in an taru masallacin na ɗauke mutane. To yanzu fa, to ko mu nan dube yawan mu da muke nan, ka kalle yanzu masallacin juma'a nawa ne? To duk wannan yawan da ake yi har yanzu ana cin abinci. Kai, siyasar duniya yanzu ba ce na tafi kowace ƙasa yawa ba. Abincin da suke nomawa, albarkacin ma yawan nasu, ba su iya cinyewa. Suna iya cinye abincinsu? Ba su iya cinya. To dan nan da shekara by 2050 ana tunanin yanzu kai multiply, to yanzu ka lura in ana haihuwan kaza, to kaga za a haifi kaza kenan. To assumption ka kawai ka ta wahalar da kanka. Wai nan gaba in duniya ta cika za a rasa yadda za a yi, ba haka Allah yake ba. In duk duniya ta cika, Allah zai azurta kowa. Dan uwa, ka ba a hankali, ka yi haƙuri. Manzo Allah sallam ya faɗa, babu wata rai sai ta cika arzikinta, ko ta halas ko ta haram. In an ce arziki ba yana nufin halas ne ba fa. A kowa sai ya samu arzikin shi. Shi arziki, arrizq la yani halal, la yani halal. Shi arziki ba ana nufin halas ba ne, halas sunan shi halas. Da abin da ake ce mu arrizq shine abin da kake amfani da shi, ruwan da zaka sha, rigan da zaka sa, gidan da zaka zauna, motar da zaka hau, shi ake ce mu arrizq, shi ake ce mu arziki.
Wannan kana iya samun shi min halalin aw min haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da zaka yi haƙuri, wannan da ka samu na haram da ka yi haƙuri, Allah ya rubuta sai ka same shi, zaka samu talas. Mutum bai ƙetare arzikin shi. Eh, haka ne wannan, in ji Ali na manyi ko Allah ya gafarta mashi. Arzikinka sai duk abin da Allah ya rubuta zaka amfana da shi, shi ake cewa arrizqu. Arrizqu imma yati halal wa imma haram. Saboda haka in dai ka nagartu, to Allah zai riƙe maka, zai riƙe maka gidanka, zai riƙe maka kuma rayuwarka bakin gurgudu. In kuma Allah ya ga dama sai ya jarabce ka, a samu mutum ɗaya ko namiji ko na mace, ko mutum biyu ko namiji ko na mace su zama matsala. An jarabci annabawa. An gane wannan ko? Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan tace na yi haka ne wato saboda Allah subhanahu wataala galiban ma baya ba kha'ine nasara. Wa ma ubarri'u nafsi, wannan wurin fa gaba ɗaya kowa ya shiru, yanzu matan ita kaɗai take ta kare kanta. Tace wa ma ubarri'u nafsi, tace abin da ya sanya ban mallakin zuciyata ba. Ai kuma haka ne, dan adam sai yayi da gaske, saboda innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ita zuciya kullun tana sa ka je ka aikata banna ne. Kullun zuciya abin da take nuna maka ka je ka aikata banna. Yanzu yaro, inda za gane zuciya hadari ce, yaro yana tafiya, yaro da yaro, da ɗaya zai faɗi, abin da zai fara ya kyalkace da dariya, kyalkyalkyal, ya tunzura ya fasa kai. Haka ne ko? Mutum ne zai hau sama ya ce yaya za a yi, sai ce ka ina ma da wancan ya faɗo ta ka ya karya wuya. To in ya faɗo ta ka ya karya wuya sai me? Ai abu ya lalace, sai mutuwa. Sai ka ga zuciyarka mafi yawa ta fi raya maka ɓanna ne. Shine take kare kanta a gaban mutane cewa wato zuciya ta ce ta nemi tafi ƙarfi na a wannan taro, a wannan alaƙa na da wannan bawan Allah. Saboda haka wa ma ubarri'u nafsi, ban iya mallakan zuciya bace. Ta qulul mar'a walastu ubarri'u nafsi fa inna an-nafsa tatahaddath wa tatamanna. Zuciya kullun tana ba da labari ne, tana ruwaito abubuwa ne. Walaqad rawatuhu li'anna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Kuma rai kullun tana aikata, tana jan mutum ne zuwa ga sabo, sai ga wanda Allah ya bashi kariya. Ai illa man asimahu Allah ta'ala, inna rabbi ghafurur rahim. Wa hakaza intasara al-haqu, haka dai wannan zama ya kare, gaskiya ta nasara. Wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana. Wa kharaja Yusuf alaihi salam min as-sijni, annabi Yusuf ya fito daga gidan yari. Wa nurul imanu yatala'la'u ala mahayahu, wato hasken imani yana haskakawa a fuskansa. Wa bayyana al-Qur'an al-Karim bara'atuhu min al-wuqu'i fi ma la yanbaghi bi shahadati shuhudi. Dama can Qur'ani ya kawo nassoshin cewa Annabi Yusuf bai wannan banna ba. Wailaka akhi qari zalika, Qur'ani ya zo da wasu fuskoki. Na ɗaya, shahadatul mar'ati, ita kanta matan ta ba da shaida Annabi Yusuf mutumin kirki ne. A ina? Inda ta ce wala qad rawatuhu an nafsihi fasta'sam. Haka ne ko? Nayi ta neman shi amma yana kare kanshi, yana kamewa. Kaga rawatuhu tana ta neman shi ne, ta sa mai tarko, amma duk tarkon da ta sa ya iya kare kanshi. Kaga zahirin Qur'ani ya tabbatar da Annabi Yusuf bai fada wa banna ba. Thaniyan shahadatun niswa, sannan da aka zo taro mata sun ba da shaida, qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su'in. Mata sun ce tsarki ya tabbata ga Allah, ba mu taɓa sanin shi da aikata wani ɓanna ba, bai taɓa aikata wani ɓanna ba mu dai a abin da muka sani. Kaga zahirin Qur'ani ya tabbatar da cewa Annabi Yusuf bare. Thalithan shahadatu shahid min ahliha, tun ranan ma da abin ya faru shaida ya ba da shaida, kuma wannan shaidan daga danginta. Yace in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. Haka ne ko? In dai rigan shi ta yage ta gaban shi ne, ta kirjinsa rigansa ta yage, to fa sadaqat ta yi gaskiya, wa huwa min al-kadhibin, ƙarya shine ƙarya. Kaga kenan Tunda aka duba aka ga rigan shi bata yage ta ƙirjin shi ba, tun a ranan zahirin Qur'ani ya tabbatar da cewa shi ke da gaskiya, ita ce ba ta da gaskiya. Rabi'an, shahadatu zawjul mar'a al-aziz. Tun a ranan da ake rigiman, shi kanshi mijinta ya faɗi wata kalma, kuma Qur'ani ta hakaito wannan kalman. Wannan kalman ta tabbatar da Annabi Yusuf kubutacce ne. Bayan shi babban minista ya tantance, sai ya ce ma matan shi, wastaghfiri li dhanbiki, ke dai ki roki Allah gafara kawai, innaki kunti minal khati'in, ke kika fada cikin masu kuskure. Saboda shi babban mutum ne, kaga ya girmama ta, bai ce mata laifinki ne ba, na gane munafuka kaza, a sai ce bai ma ce kin yi kuskure ba, kin fada cikin masu kuskure. To kaga tun a ranan ya girmama ta, kuma Annabi Yusuf ya nuna kubutacce ne. Sannan shahadatu khamisan, shahadatu Iblis, babban kwamandan mabannata na duniya, Iblis shedan, shi ma ya tabbatar da Annabi Yusuf kubutacce ne. Saboda me? Ya ce wala uguyannahum ajma'in. Tun ba a fara haihuwa ba, tun Annabi Adam bai haifi ɗa ko ɗaya ba, shedan ya alƙawarin yaya Annabi Adam gaba ɗaya sai ya halakar da su gaba ɗaya, sai an taru an yi cincirundo. Shi in son samun shi ne a ce wuta an rasa yadda za a samu, ba wuri. Shi ba shedan ba yana so mutum ya je shiga wuta waya ɓata lokaci ba ne, a so yake 5 credit in ake nema kawai mutum ya samu 5 credit na shiga wuta, shikenan kawai a wuce. Ya ce wala ubuyan, wallahi tab sai na batar da su gabaki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai wasu bayinka mukhlasin wanda taqwa ikhlasun su ya cika a zuci. Tun a wannan ayan malaman tafsiri suke cewa a cikin mutane fa akwai wanda ya fi ƙarfin shedan. A cikin mutane ba akwai wanda ba yadda za a yi shedan ma ya bi nan ya zo wurin, ba yadda za a yi shedan, ba yadda zai yi shi. Zahirin Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai ibadullahi mukhlasin. Shi ko Annabi Yusuf Allah ya ce wa innahu min ibadina al-mukhlasin. Dama yana cikin wannan class din ne, yana cikin wannan ajin ne wanda sun fi ƙarfin shedan. Allah ka taimake mu. Saboda haka wannan ayan tana tabbatar da cewa Annabi Yusuf wankakke ne a zahirin Qur'ani. Sadisan, shahadatu Yusuf alaihi salam li nafsihi. Shi kanshi Yusuf din ya shaidi kanshi, ya faɗa wannan abin, ya shaidi kanshi, kuma Qur'ani ya tsinto wannan kalma inda ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ne ta sa ni a gaba take neman sai na yi lalata da ita. Sabi'an, shaida na bakwai wanda ya tabbatar a Qur'ani cewa Annabi Yusuf alaihi salam Qur'ani ma ya wanke shi. Wa hadhihi a'zamu shahada, shine mafi girman shaida. Wa hiya shahadatu rabbil alamin. Allah da kanshi ya shaida Annabi Yusuf mutumin kirki ne. Ba an gama ba? Yo annabi in Allah ya ce ya wanke ka to sai yawa kuma. Ai in Allah ya wanke ka kawon ku tas da turarenka da kami, mutane ko su yabe ka ko kada su yabe ka, ko su kulla ma sharri ko su yi faɗa abin da suka ga dama su faɗa akan ka, an gama. In Allah ya wanke ka, ya ɗaukaka ka, ya daraja ka, an gama, magana ya riga ya ƙare. Yace to shaida ta ƙarke ita ce shaidan Allah subhanahu wataala da kansa da ya yabi Annabi Yusuf. Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su, kadhalika linasrifa anhu su. Waɗannan abubuwan duk sun faru ne kuma Aziz minista ya kama su ne da hannunsa, linasrifa anhu su, domin mu kauda duk wani ɓanna. Da ba Aziz ya kama su ba, labari aka kawo mu Aziz, da kila sai abin ya fi haka. Ka lura wani lokaci in aka kawo maka labari ma sai ka fi tunzura. Yanzu so da yawa nan sai ka ji labari a rediyo, ƙasa kaza kaza ya faru, gari kaza ana nan ana kaza ana kai na nan karkenta sai ka fi na can rashin sukuni. Shi na can ya riga ya ga abin, ya san girman abin, ya kaddara abin. Kai ko da yake labari ka ji ta sai ka suranta abin, kila ma ko akwai kaza, kila ma ko akai, sai ka ninninka abin yanda ya faru. To da Allah ya tashi Sauƙaƙe abin sai ya zama shi Azizu da kanshi shi ya kama su. Shi ya kama su. Allah ya ce kuma mun sanya shi ya kama su ne don a samu sauƙi kuma don gaskiyan ta bayyana ƙarara. Shi ya sanya wani lokaci sai ka shiga wata jarabawan ka ɗauka wani haɗari ne. Wannan jarabawan da ka shiga shine mafitan. Idan da ba irin wannan rayuwan ka shiga ba, idan da ba irin wannan matsalar ka shiga ba, to kuma da mafitan bata fito ba. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'a. Mun kaddara wannan abin ya faru ne domin mu kankare mushi dukkan, mu kankare mai dukkan wani laifi, kada wani laifi ya biyo baya. Mu kore kuma alfasha daga gare, daga akansa. Saboda me? Innahu min ibadina al-mukhlasina. Yana daga cikin bayinmu wanda suke da katanga tsakaninsu da shedan. Suna da katanga. Saboda haka annabawan Allah akwai katangan da suke da shi tsakaninsu da shedan. Shedan bai iya yaudaran su, ba zai yaudare su ba. Ba zai iya sa su su fada ga wani halaka ba. An gane wannan ko? Saboda haka waɗannan su ne shaidu wanda suka tabbatar da cewa Annabi Yusuf alaihi salam bai wannan laifi ba, kuma su ne shaidu wanda suka zo a Ƙur'ani ƙarara. Bayan kuma waɗannan abubuwa sun tabbata, to sai aka fito da Annabi Yusuf, sai ya zama ya koma wajen sarki. Mina sijini ilal mulki, mina sijini ilal mulki, daga gidan yari zuwa gadon sarauta. Qala ta'ala wa qala al maliku utuni bi. Sai sarki ya ce to yanzu bayan duk an gama bincike Yusuf ya waraka, bai da laifi. Sai ya ce a je a ɗauko Annabi Yusuf a kawo man shi. Ɗaya kenan. Astakhlishu li nafsi, na zaɓa ma kaina shi. Aha, na zaɓa ma kaina? Ba za a ce yanzu babu sauran mukami ba. Ka san wani lokaci in Allah ya nufa a baka wani abu, to dole a baka. Kaman wani ne yana zaune a wani ofis, ya aka aiko mai compliment card. A bayan compliment card din aka ce ga wannan nan na turo shi, a ba shi aiki ko ba shi. Ya, oho. A bayan compliment card abin da aka sa, gayi nan na turo shi, a ba shi aiki ko ba shi. In an ce wannan office ɗin mutum uku za a ɗauka ko mutum huɗu za a ɗauka ko, to lallai shi dai to shi ma sarki yanzu idan an ce an ba shi sarauta, yanzu shi sabon sarki ne. Mahaifin shi ya rasu, an ba shi sarki. An ba shi sarki, ya hau ya gama arranging gwamnati. Ya riga ya haɗa cabinet, ya ce to shikenan yanzu ko ina ya sa wanda ya kamata. Yanzu ba aiki ya ƙare ba kenan, sai dai ba wani gurbi ko? To yanzu kada cabinet ɗin ma su bashi matsala. Sai ce astakhlisu li nafsi, na zaɓa ma kaina shi, wani special assistance ne kawai zai riƙa ma. Yanzu za a creating wata kujera, sabon mukami wanda ba shi da, babu wannan mukamin. Yanzu wannan kujeran ta special assistance ne, shi zai rinka taimaka man ne, ni ina neman taimakon shi kawai, ya zama duk inda za ni tare da shi za mu. Special duties kenan ko? To special duties. To kaga inda ake aiki ko? In Allah ya ce a baka, to ko ba shi za a me? Za a samo aikin, sai an samo aikin. Dama mai ba da aikin shine Allah, ya dama ya samar da aikin, akwai shi. Yanzu ya ba da aikin, kuma dole an ba da aikin, kuma shine aka ba aikin. Sarki yana so ya zama na kusa da shi ne. An gano wannan ko? Allah ya taimake mu. Astakhlisu li nafsi kenan, babu bukatan cabinet su jira a ce to yanzu an fito da shi daga gidan yari, ina za shi? Shi dai in an fito da shi daga gidan yari, asali a kasuwan bayi aka saye shi, ba yana da gida ba ne. Daga gidan yari nan an ɗauko shi aka ce ma a kai shi gidansu, to ina? Gidan da za shi nan ne aka samu matsala, daga nan ya wuce gidan yari. Saboda haka ba su da gida, ba yi da gida, ba su da gida, shi bai gadi kowa ba, mahaifin shi na wani garin, shi ne yake nan. Yanzu daga nan ba inda za shi, to sai sarki ce to na zaɓe shi zai zamna tare da ni ne. Shi duty kowane irin aiki wanda zan yi Zan iya sa shi madadina kenan ya je yi. Kaga yana da power da zai iya shiga cikin ministries, ko ba haka ne ba? Zai iya shiga cikin ministries don shi yana duty ne tare da shugaba gabaki ɗaya da sarki yake tare. Saboda haka astakhlisu li nafsi, na zaɓa ma kaina shi. Kenan idan an ɗauko shi an kawo shi, ba da council zai zauna a fitar mashi da aiki ba, zai zauna ne shi da sarki su tattauna wani irin taimako sarki ke buƙata. An gane wannan ko? Kenan duk inda ya je ya tashi magana, zai magana ne da yawun sarki ne ya turo shi. Falan ma kallamahu, bayan an ɗauko Annabi Yusuf ya zo, tsakanin shi da council su gaisa kawai. An gaisa da 'yan majalisu, wannan shine Yusuf kaza da kaza da kaza, yana da kan special duties ne, aikin shi shine da sarki kawai, sai abin da suka yi shawara. Saboda haka sarki ya ɗauke shi suka je suka zauna domin a tattauna yadda za a tsara aiki. Falamma kallamahu, lokacin da ya je suna magana, ƙala sai ya ce, wato kenan ka san wani lokaci sai ma ka ƙara ware mutum kun yi magana kake ƙara gane waye shi. Bayan sun je sun tattauna, sai sarkin ya gane ashe ma duk inda ya aje shi ya ma wuce nan, ya ma wuce nan. Ƙala sai ce innakal yawma, to kai daga yau ladaina matsayinka a mulkin nan na Masar makinun amin. Makin, wato kai ɗin nan kana daga cikin 'yan ƙasa, manyan 'yan ƙasa nagari, zaɓaɓɓun 'yan ƙasa nagari, kuma aminun amintaccen ƙasa. Ban san a gwamnati a siyasar duniya ta yau yanda ake zaɓen wasu a ƙasa, a zaɓe su a ce to waɗannan a ƙasa su ne suwa ne, kaman su ne dattawan ƙasa, su ne komi, duk abin da ya faru ko da suna gida suna zaune ne za a iya nemo su a zauna da su, a shara da su.
Su ne think tank.
Mene?
Think tank.
Think tank. A yayi?
Think tank. Su ne waɗanda kaman
Malam ya ce think tank is an English language ko? Har a turanci aka ji magana da hanci. Think tank.
Wato su ne.
This is the first time na ji wannan. Ka san I know.
Kullum shugaba kafin ya fita ofis sai sun zauna sun mai lecture, a yau ga irin abubuwan da za ka yi, ga abin da za ka yi.
To tsaya, amma idan ba wato su makinun amin ban sani ba, akwai wasu a ƙasa wanda yake kowane shugaban ƙasa yakan neme su?
Council of State. Council of State.
Yau Council of State. Yawwa. Su kowane shugaban ƙasa yana harka da su. Yawwa, to mene kace kai kuma? Mene ka bar sunan su? Our council. Ba a council ɗinsu su? Council ne ko?
Malam, waɗanda akwai su amma periodic, lokaci lokaci.
Ya to irin su nake magana, to shine makinun amin. Wanda yake su aikin su ba kullum ba ne. In an ce makinun amin, makin ɗan ƙasa, ɗan ƙasa cikakke, an zaɓe shi cikin 'yan ƙasa, amintattun 'yan ƙasa, waɗanda yake lokaci bayan lokaci shugaban ƙasa na da buƙatansu. Zai yiwu wani lokaci wani abu ake so a haɓaka na arziki, zai yi wani lokaci damuwa ne kai, zai yi wani lokaci ma yana neman ma ya gane wai shi ma ina zai sa kanshi ne. Wannan ya magana a ɓangaren shi, wannan ya magana a ɓangaren shi, sai a samar da wani abu mai ƙarfi. Ka san shugabanci nauyi gare shi. In ba kana shugabancin ba ne baka gane ya ake ciki, sai fa ka nemi taimako fa. In muka dan ce shugaba ko wani wai shugaba ko gwamna ko wani shugaba da kai ba da shi irin ka ne fa, irin ka ne, yanda kake da bukatan ka huta, kai kaza kai kaza kai kaza, shi ma fa yana buƙata. Eh, lokaci a ka ji tsoron Allah. Wai ƙarfe nawa ake sallah? Ba 8 ba ne? Nawa?
Saura kwata.
Kuma akwai hadari ma.
A akwai hadari ko?
Ya gashi nan kawai. Amma
To a bar shi, to sai mu tashi mina sijini ilal mulki. A sa date anan, a sa alama anan. Nan kan farkon karatun. Mina sijini ilal mulki kan ayan da muka tsaya kawai sai mu tashi anan. Inda muke karatun sai mu tashi anan.
Kaga lokacin da wani ya mulki a nan. Bayan na hannun damar Abubakar. Shi ke haska musu abubuwan da ya hayya kai uku ya. Irin wannan irin.
Yawa, to amma shi wannan kila kawai ya zaɓe shi ne dan shi. Wannan ya zama ƙasa tana da irin wannan. Wato ƙasa tana da wasu mutane wanda yake waɗannan mutanen zaɓaɓɓu ne. Su za su riƙa taimaka ma shugaba, kuma kowane shugaba lalle yana da buƙatansu. To shine makinun amin. Allah ya taimake mu. To Allah ya ba mu nasara. Sai mu tashi mina sijini ilal mulki shafi na 168. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka. Kowa da bukatansa da yake nema a wajen Allah, Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na shari Allah ya kauda mana. Ya Allah, ga mu gare ka a masallaci a irin wannan rana ta Idi ta Juma'a. Duk wanda ke cikin wata damuwa ko kuncin rayuwa ko wasu fitintunu ko yake fama da magauta ko mahassada ko jinya ko nasa ko na wani nasa, ko yake fama da fitintunun kuɗin haya ko na makota ko dai wata damuwa, ya Allah, duk wanda ke cikin wani kunci ko wani al'amari ko yake fama da yunwa da talauci ko yake cikin kakanuka ya rasa yadda zai yi, ya Allah, ga mu gare ka muna tawassuli, ya Allah ka ba mu fita baki ɗaya. Ya Allah, wanda ke cikin yalwa, yake cikin wadata, yake cikin samu, yake cikin hasken rayuwa, ya Allah ka ƙara buɗe mashi ƙofofin ni'ima, ka abin da ka bashi kuma Allah ka sanya mishi albarka, ka kare shi daga sharrin mahassada. Allah ya taimaki shugabanninmu akan daidai. Fitintunu na kafin zaɓe ko lokacin zaɓe ko bayan zaɓe, Allah ya kare mu. An ce an buɗe talla campaign, wannan fitina da demokuraɗiyya, Allah ya sa a yi wannan campaign lafiya, kuma Allah ya taimake mu wajen zaɓen shugabanni na ƙwarai wanda za su tausaya mana mu tausaya musu, wanda za su yi mana addu'a mu musu addu'a, wanda za su yi mana fata alheri mu musu fata alheri. Su kuma da nan da suke shirin sauka, Allah ya taimake su sauka lafiya. Haƙoƙin da ke kawunan su Allah ba su ikon saukewa kamun su sauka. Su haƙoƙin su da ke kawunan mu ma Allah ya ba mu ikon saukewa kafin su sauka wannan mulki. Abin nan wannan yanayi na kaka da ya fara shiga, damina ta zo ƙarke, ana ta kammala amfanin aikin gona, Allah ya sanya mu abin da aka samu albarka. Abin nan Allah ya kare mu daga yunwa, fatara da talauci da yunwa, Allah ya kare mu. Allah ya ciyar da mu da halaliya. Allah ya sa mu rayuwa kan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kara mu wannan masallaci albarka. Wanda ya asasa wannan masallaci marigayi magajin garin Zazzau, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Babban limamin wannan masallaci marigayi Alhaji Ahmadu, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Sauran waɗanda suka bada gudunmawa wajen asasa wannan masallaci wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi. Abinda suka bari kuma Allah ya sa mushi albarka, Allah ya ƙara mushi albarka. Abinda suka bari Allah ya sa mushi albarka, Allah ya ƙara mushi albarka. Mu ma muna tawassuli, ya Allah ka ƙara mu rayuwar mu albarka. Allah ka haskaka mana rayuwa, ka ba mu ikon aikata daidai. ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وسبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت.